Akabirul mujrimin. Akwai wato halatta zubar da jinin wasu daga cikin manya-manyan katafaran mushrikai. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya halatta zubar da jininsu. Wa ahdara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yawma idin dima'a tis'ati nafrin. A wannan rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya halatta zubar da jinin mutum tara. A wani riwaya masu wuce haka. Min akabirul mujrimin, wanda suke cikin manya-manyan masu laifi na mushrikai. Wa amara bi qatlihim, annabi ya ce a kashe su. Wa in wujidu tahta astaril Ka'aba, ko da an sami suna riƙe da labulan Ka'aba. Kaga ƙarshen inda mutum zai je kina ban a haram ko ba ka ba ne ba? To ko suna riƙe da labulan Ka'aba, ko ka same su, ko kai su lahira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da wannan dama din. Su waye wa'annan mutanen? Wa hum, su ne: akwai Abdul Uzza bin Khatal. Abdul Uzza ibn Khatal, annabi ya ce a kashe shi duk inda a gan shi, ko a jikin Ka'aba ko gan shi, ko kashe shi. Sannan akwai Abdullahi bin Sa'ad bin Abi Sarh. Akwai Abdullahi ibn Sa'ad ibn Abi Sarh, ya ce a kashe shi. Akwai Ikrimatu bin Abi Jahl, annabi ya ce a kashe Ikrima ibn Abi Jahl. Akwai Harith ibn Nufayl, annabi ya ce a kashe Harith ibn Nufayl bin Wahab. Akwai Miqyas bin Subaba, Miqyas ibn Subaba, annabi ya ce a kashe shi. Akwai Habbar ibn al-Aswad, annabi ya ce a kashe shi. Sannan kuma akwai Qailatani, kana talibul Khatal. Qailatani, ‘yan mata masu waƙa na zambo. An gane ku? Saboda a jahiliya can yadda suke, in suka samu bayi, to sai su sa bayin a lokacin da suka ga dama, su suna shan giyar su ko suna abin da suka ga dama, kuma suna rawa a gabansu, kuma suna rawan tsirara, suna dariya yadda suka ga dama. To daga ciki akwai waɗannan mata guda biyu wanda a lokacin da suke waƙa ɗin kuma sun iya zambo, sai suna hija'i wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yau ranar fatuhu Makka, sai annabi ce su ma an halatta jinin su a kashe su. Kanata tughanniyani bi hajjin nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, sun kasance suna yin waƙa na zambo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan wa Sara maulatu li ba'd bani Abdul Muttalib, akwai Sara kuma da annabi sallallahu alaihi wasallam shi ita ma a kashe. Wa hiya allati wujida ma'aha kitabu Hatib, ita ce wanda aka samu wasiƙan nan Hatib da muka karanta a baya a cikin gashinta. Kun tuna ta ko? To ita ne sunanta Sara, wanda a baya in kuka larce da sai da makaranta ba ambaci sunanta ba, aka ce wata mata, to sunanta Sara. Sai ka riƙe haka, dama ake karatu, wani ɓangare ka samu a can, wani ɓangare ka samu a can, sai ka hada. Sunanta Sara. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ita ma a kashe ta. Kaga mutum tara kenan a wannan riwaya, wanda a wani riwaya sun fi tara, ma wannan tara. To sai ya sake ɗauko su daban-daban ya magana a kansu. Fa amma Ibn Abi Sarh, shi Ibn Abi Sarh shine Abdullahi bin Sa'ad ibn Abi Sarh, wanda muke karatun Hikba da su, mun yi magana a kansa a lokacin da 'yan Shi'a suke zargin Sayyidina Uthman me yasa ya bashi gwamna a Misra. Da suka kawo dalilan da yasa suka kashe Sayyidina Uthman, akwai wannan a ciki. Ko fahimci magana ko? To shi wannan mutum Ibn Abi Sarh, faja'a bihi Uthman ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Da aka ce a kashe shi, gudu ne. Daga baya sai Sayyidina Uthman ya zo da shi gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa shafa'a fihi, ya nema masa alfarma gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kar a kashe shi. Fa haqana damahu, sai aka tsare jininsa, ya tsare jininsa. Wa qabila islamahu, kuma ya karɓi musuluncinsa. Don lokacin da ya gudu, da ya za a kashe shi, an ba da shi, ana neman sa, ya ɓoye gudu, sai ya musulunta. Kun gane ko? To sai ya fito, Sayyidina Uthman ya ɗauke shi gurin manzon Allah, ba wai a ranan ba, daga baya can ya kashe gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wasallama Ya karɓi musuluncinsa ba'da an amsaka an, bayan da ya ƙi karɓar musuluncin, ya je ya dawo bai karɓi musuluncinsa ba. Daga baya sai annabi ya karɓi musuluncinsa. Raja an yaquma ilayhi ba'd as-sahaba fa yaqtulahu. Abin da yasa annabi ya jinkirin karɓar musuluncinsa, saboda ko da a samu wani cikin sahabai ya tashi ya kashe shi, ya nemi duk inda yake kashe shi, saboda abin da ya a baya. An gane ko menene ya a baya? Kana qad aslama qabla dhalika wa hajara. Kafin fatuhu Makka ya musulunta kuma hijira kuma Madina. Sun martadda, sai bar addinin musulunci, ya ridda, wa raja ila Makka, ya dawo garin Makka. To ranar fito Makka annabi ce a kashe shi, kuma shine sulali sai ya sake musulunta, ya zo gurin manzan Allah, ba karɓi musuluncin ba, ko za a samu wani zai maki shi kashe shi. Amma sai na Uthman zai dawo, zai dawo har annabi karɓi musuluncinsa, kuma dukkanin abin da aka yi ya zama an yafe masa. To kaga shi wanda ya ce a kashe, kaji wannan shi ga yadda ya tsinci kansa. Wa amma Ikrima ibn Abu Jahl, dan Abu Jahl Ikrima, fa farra ila al-Yaman, ya gudu, yana jin an ce a kashe sai ya gudu, ya bar Makka ya tafi Yaman, ya buya gudun hijira. Fasta'manat lahu imra'atuhu, matarsa sai ta nemi amintakansa a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tana neman masa wato amana na kar a kashe shi, tana neman masa alfarma na kar a kashe shi. Fa ammanahu nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, annabi ya ce mata man baki, ba za a kashe shi ba. Fa tabi'atuhu, sai ta bi shi a can Yaman din. Faraja'a ma'aha wa aslama, sai ya dawo tare da matarsa, tun da ya samu tabbacin ba za a kashe shi ba. Da ya dawo kuma sai musulunta, kuma musuluncin sai yi kyau. Wa hasuna islamuhu, musuluncin sai yi kyau. Suna cikin zaratan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suka ba da gudunmawa wajen wato yada addinin musulunci. Wa amma Ibn Khatal, Ibn Khatal da muka karanta a baya, fa kana muta'alliqan bi asari Ka'aba, shi ya rasa duk inda zai, sai ya je jikin Ka'aba ya makale, tunda ya san dama duk wanda ya shigo harami ba a taba shi. To ba ma cikin haramin Makka ba, a yanzu gashi a Ka'aba, ya riƙe labulan Ka'aban ya tsaya. An gane? Fa ja'a rajulun ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa akhbarahu. Wani sai ya gurin manzo Allah ya ce wa annabi, Ibn Khatal da kace mu kashe shi, gashi mun same shi amma a jikin Ka'aba, ya ma riƙe labulan Ka'aba. Fa qala, sai annabi ce uqtulhu, duk da haka je ka kashe shi. Fa qatalahu, sai kashe shi. Wa amma Miqyas ibn Sababa fa qatalahu Numayla bin Abdullah. Numayla ibn Abdullah ya kashe Miqyas ibn Subaba, shi ma an kashe shi. Wa kana Miqyas qad aslama qabla dhalik, da ya taɓa musulunta. ثم عاد على رجل من الأنصار فقتله، ثم ارتد ولحق بالمشركين. ثم عداني بعاد ثم عدا. Idan naku akwai alif irin na ku cire alif din, ba ada bane. In ka ce ada ya dawo kenan, amma ada yayi ta'addanci. Saboda haka sai ta'addanci ala rajulin min al-ansar, akan wani mutum daga cikin mutanen Madina, fa qatala, ya kashe shi. Bai kashe shi, sun martadda, sai bar addinin musulunci, wala haqa bil mushrikin, ya koma ya haɗu da mushrikai a Makka. Saboda haka shi ne Muqtas ibn Subaba, amma Numaila ya kashe shi da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa amma al-Harith fa kana shadid al-adha li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi Makka. Daga cikin waɗanda suka tsananta wajen cutar da manzon Allah a zaman Makka, to shi wannan Harith yana ciki. Wa qatalahu Ali, Ali ya cire takobi ya kashe shi a ranar fatuhu Makka. Wa amma Habbar bin al-Aswad, Habbar ibn al-Aswad huwa alladhi kana qad arada li Zainab bint Rasulillah sallallahu alaihi wasallam حين هاجرت، فنخست بها حتى سقطت على الصخرة، يا سلام، وأسقطت جنينها. Shi wannan Habbar ibn al-Aswad shi ne mutumin da araba ya tsare hanya, ya datse hanya, li Zainab, wa Zainab yar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, hina hajarat, a lokacin da za ta yi hijira daga Makka za ta koma Madina, sai je datse hanya, ya tsare hanya. An gane ko? Fana khasa biha, ya zunguro ta, tana kan taguwarta, abin hawan, ya zunguro ta, hatta saqatat, ta faɗo, ala sakhara, akan dutse. Wannan haɗowar, wa asqatat janina, har ta yi ɓarin cikin da take da shi a gurin, sai da ta yi bari. To yana cikin wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a kashe su. Annabi ya ce a kashe shi.
Kuma daga cikin aikin da kun ji aikinsa. Fafarra Habbaru yawma Makka thumma aslama wa hasuna islamu. A ranar sai gudu, daga baya sai musulunta, ko musuluncin sai ya kyau, aka karɓi musuluncinsa. Wa amma qinatan, waɗancan 'yan mata guda biyu bayi ɗin nan wanda suke haji wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa qutilat ihdahuma, ɗayan an kashe ta. Wasta'mana lil ukhra fa aslamat, ɗayan kuma ta nemi alfarma za ta musulunta, kuma ta musulunta, aka ƙyale ta. Kama tu'mina li Sara wa aslamat, kamar yadda aka nema wa Sara wannan alfarma ɗin, ita ma ta musulunta kuma aka ƙyale ta, wacce Hatib ya bata wasiƙa ta kai Makka ɗin.